Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Rayuwarmu a Yau na marubuciya Shatu, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Barista kuma? Mai glass ɗin ya faɗa tamkar na ce zan yi armed robbery ne. Yadda ya faɗa sai na ji kamar wadda ta yi wani saɓo. Haba Adams, yarinyar nan ta yi switching zuwa science, me za ta yi da wani law? Dama har yanzu kana kan aƙidar America kowa yana da right? Haba dai. Zuwa lokacin na miƙe raina a dugunzume saboda jin wani can daban yana tsara min rayuwata. Haka na koma ɗaki raina a tsananin ɓace, sai kuma kuka ya ƙwace min. Dama ina da waya, hakan ya sa na kira Yaya Hanif, yana ɗauka na ƙara sakin wani sabon kukan. Take kuwa bawan Allah ya rikice, menene nanaye ta, menene? A hankali na ce, "Yaya Hanif, yaushe za mu yi aure? Yaushe za ka ɗauke ni ne? I'm tired. I feel like." Ban ƙarasa ba saboda yadda kuka ya ƙara kuɓuce min. Cike da kwantar da murya ya ce da ni, "Hassana." Ba zan iya amsawa ba saboda kiran da ya min. Kaɗai sai da na ji abu ya tsarga min har ban san na lumshe idanuna ba. Ki daina kuka. Babu wanda zai yarda na aure ki yanzu ba ki gama secondary school ba. Ki yi haƙuri, na miki alƙawari kina gama secondary zan ɗauke ki daga ƙangin da kike. But ina son ki kwantar da hankalinki, ki share hawayenki. Hanif will always wipe away your tears, kin ji? Tabbas da nake ce ma Yaya Hanif sahibul kalam ban yi ƙarya ba. Saboda duk wani zancen shi akwai nutsuwa, akwai magic wanda ya casting cikin zuciyata. Duk wani hali da nake ciki wuyar ta yi min magana ta wuce, sai in ji sanyi cikin zuciyata. Duk halin da nake ciki sai in ji tamkar an yaye min. Ki manta da suna na yanzu, kin ga la'asar ta yi. Tashi ki yi sallah, ki yi tilawa, sannan ki ci abinci. Kafin an jima mu yi magana. Insha Allah, thank you. No, ki bari. Hanif ai naki ne. Cike da jin daɗi na ɗaga kaina kafin ya hangin ɗaki. Daki-daki na bi dukkan abin da ya faɗa min har aka yi magriba, dama ba mu da karatu. Da haka na yi assignment ɗina sannan na tafi kicin na haɗa abincin dare. Fried Irish na yi, na soya ƙwai, na yi coleslaw, sannan na dama oat da custard kafin kuma na ɗumama soup ɗin jiya. A gajiye na fito lis tamkar an yi min duka haka nake ji. Hamida na bari da gyaran kicin, ni kam na zuba nawa ina ci sai ga bataliyar Anty Binta sun sauko. Dama Hafsat kun san ta. Mun sami kiran Haidar, Mama da Rahama, Momi ta yi auta. Mun samu ƙarin Haidar, Mama da Rahama. Momi ta yi auta Muhammad, baki ɗaya mun zama mu dozen muke bearing sunan Abba. Duka gurina suka nufo, a raina ina faɗin yanzu za su zo su tara min gajiya. Ile duka kaina suka faɗo, masu magana suna yi, wanda ba sa yi kuma sai gwaranci. Abinci na zuba musu sai ga Momi ta sako ita da nata mutanen. Zainab ce a gaba tana tafe da hand out hannunta. Ta dage sosai, yanzu haka level 3 take a ABU Zaria. Tana mass comm. Abubuwa irin su masifu sun ragu saboda ba ta nan, after every month take zuwa. Salma kuwa babbar banza kenan, kullum ka zo ƙofar gidanmu to tana aikin zance. An samu tana FCE nan ɗin ma on probation take. Fi kan bleaching take sosai ga masifaffiyar kwalliya, kullum sai an saka ta. Kullum sai an saka ta goge fuskarta da hijabin jikinta, amma gobe sai ta sake yi. Ya zama jikinta. Dama ba ta da gashi, kullum kanta an yi fixing rubber attach ne, wool ne ko kuma anything artificial, amma Mommy bata taɓa mata magana ba. Big yana final ɗinsa, shi yasa ya koma campus da zama. Da isa suka fara serving abincin suna jiran wani ya tanka musu su faɗa musu babu daɗi. Ba wanda na kalla cikin sai Zainab ce ta ce min, "Outcast, yaushe za ki fara ƙiba ne a gidan nan, kowa yana kyau ban da ke?" Kafin na ba ta amsa Anty Binta ta ce, "Za ku bata ne? Kun bi kun takura mata kun mai da ita slave ita da gidan ubanta?" Fi ce ta amshe, "Ke Anty Binta, kin iya haɗa husuma wallahi, wai slave." Kawai sai ta yi tsaki, kun san ƙabilu ba sa ɗaukar raini, ai kuwa ta kai wa bakin Fi duka. Abu da tsautsayi sai jini, bala'i. Nan fa Mummy ta ce idan an isa sai dai ta mutu.
Wallahi sai ta rama mata. Kafin ka ce wani abu falon ya kacame da rigima, jikina na saɓule na wuce ɗaki. Dan kuwa wannan sai su saka maka hawan jini. Ban san yadda aka ƙare ba, gidanmu ba ka taɓa raba shi da hayaniya. Ƙir na ji alarm ɗina yana bugawa, sai da na kashe kafin na miƙe zaune. Ban buɗe ido na ba na karanto addu'ar tashi daga bacci, sannan na sako na nufi bayi. Wanka na fara yi kafin kuma na fito na hau kan praying carpet na fara nafilfilu. Na yi kusan awa ɗaya kafin aka yi asalatu, nan ne raka'atanul fajr, sannan sallar subhi ta biyo baya. Na ɗan jima ina addu'o'i kafin na nufi kicin. Abin kenan kullum haka routine ɗin yake, babu wani canji. Ban wani ɓata lokaci ba na dama kunun gyaɗa, na soya plain doya, sannan na yi farfesun kayan ciki wanda aka kawo jiya da daddare, sai da na tafasa na ba su tsoro kafin na kwanta. 7 daidai na kammala na fito don komawa ɗakina. Na haɗa books ɗina muka yi kicibis da Anty Binta tana saukowa daga wing ɗin Abba. Sai da na jira ta ƙaraso na gaishe ta kafin ta bani saƙon Abba. Abba kan yana nema na yanzu. Fasa komawa ɗakina ne na nufi saman, yana zaune kan kafet da rediyo gefen shi yana jin morning news. Yana sanye da jallabiya fara tas, kan shi babu hula. Hakan ya bani damar ganin furfurar da ta fara samun guri a kan shi. Tabbas jiya ba yau ba. Barka da asuba.
Barka dai Hassana. Ya bani amsa kafin ya ce, "Kin yi shirin makaranta ne hakan?" Kaina na girgiza na ce, "A'a, yanzu zan saka uniform tukunna." Cike da gamsuwa ya ce, "To na shirya ki daga New Salsa." Da sauri na ɗago kaina ina duban shi, sai na ga tamkar nishaɗi ma yake. Hakan ya sa na ce, "To Abba, tashi ki ji." Miƙewa ne don na san ko zan kwana a gurin ba zai yi min bayanin komai ba. Haka na koma ɗaki ga baki ɗaya jikina a sanyaye. Na rasa me ya faru kuma duk tunanin da zan yi na rasa fahimtar dalilin shi. Ina nan kwance kowa ya fice zuwa makaranta. Ina nan kwance kowa ya fice zuwa makaranta. Momi ta tafi unguwa ta bar min rainon Muhammad. Anty Binta ma ta fita, ita ma Rahama ta bar min Haidar. Da Allah ya taimake ni sai na goya Rahama. Na kwantar da Muhammad, shi kam Haidar na saka mishi cartoon da ke kan kawo wuta. Kicin na tafi da hope ɗin idan na ga falon zan ɗan ji sanyi cikin zuciyata. Saboda ina son girki, ina jin shi tamkar wani yanki ne cikin abubuwan farilla na rayuwata. Sieving flour ne na ɗauko madara, sugar, yeast da gishiri kaɗan na haɗa guri guda. Kafin na saka butter shi ma na haɗe, sannan na tsiyaye ruwan zafi a cup. Na ɗan sirka kafin kuma na kwaɓa fulawar da shi. Tun a kwaɓin fulawar ta fara tashi, hakan ya sa na ajiye ta gefe. Na buɗe fridge na ciro mince meat wanda yake a haɗe na ajiye, sannan na sauko da Rahama jin ta tashi, cereal na dama mata na bata. Sai lokacin Lazy Hamida ta kammala ayyukanta. Kammala ayyukanta da ta koyi nawa sosai, sai ta yi awa tana sharar falo. Shi ya sa muka fara faɗa da ita. Ina buɗe kwaɓin na ga ya yi doubling size ɗinsa, hakan ya sanya min rai. Hakan ya sanyaya min rai, nan na ba da fulawa na dinga kneading har sai da ta haɗa ta yi laushi kafin kuma na fara bugawa, wanda ya ƙara saka laushi da kuma saurin tashi. Yayyankawa ne na cura kamar ball, sannan na buɗe tsakiyar na zuba nama a ciki na rufe. Haka na yi ta yi har na gama, sannan na yi greasing baking tray na jera su. Bayan na kaɗa ƙwai na shafa a saman, sannan na barbaɗa riɗi. Gaskiya Nanaye, wanda ya aure ki ya huta. Kalle ki mai kyau, ga gashi ga tsafta, ga addini ga kuma iya girki. Gaskiya mijinki Allah ya kashe ya baki. Allah ya kashe ya bashi. Dariya ne don kaf gidan ita ɗaya ke ganin abin da Hassana ta sa sauran. Hassana take yi sauran ba sa gani, suna ganin a matsayin wasu creative wadda bata iya komai ba. Amma ni kaina ina alfahari da kaina kuma ina gode wa Allah da ya yi ni a Hassana. Ina ciro bread ko ina ya fara ƙamshi, kan tray na jera na rufe da cling film, sannan na ɗauko Fanta mai sanyi na haɗa da bread abina. Ƙarfe 2 na gama shirin Islamiyya, lokacin mutanen gidan sun fara dawowa. Sai ga kiran Umma ya shigo. Da ɗauki na ɗauka don kwanan mu 2 ba mu yi waya ba. Tana Kaduna abinta tunda ta bar gidanmu. Mun haɗu bai fi sau 5 ba. Haka a can ɗin ma ba ta taɓa haihuwa ba. Nakan ce rabonmu ni da Budi ya kawo ta gidanmu. Nanaye, ba ki je makaranta ba ne? Time bai yi ba. Time bai yi a ce an tashi ba, sai ta dawo min da sabon Abin cikin raina. Cikin rauni na ce, "Umma, Abba ne ya ce wai ya cire ni, kar na ƙara zuwa." "Kamar yaya ya cire ki, me yasa?" Kaina na girgiza kamar tana ganina na ce, "Ni ma ban sani ba, kawai haka ya ce da ni." Shiru ta na mintuna kafin ta ce, "Shikenan, kar ki damu, kin ji?" Sai kuka ya ƙwace min na ce, "Umma, shikenan ba zan yi karatun ba. Kowa baya so na a gidan, kowa ya tsane ni. Karatun ma." Yadda ta yi magana ya sa na san kukan nawa ne ba ta so saboda wani iri na ji a maganarta. "Hassana, ki saurare ni, ina son ki. Adamu ma kuma yana son ki. Kin taɓa ganin inda iyaye suka ƙi abin da suka haifa?" Kaina na girgiza ta ce, "To yana da reason na yin hakan. Ina son ki ba shi time, idan har wani time ya shige bai maida ki makaranta ba, ni zan sa abin da zan yi a kai, kin ji?" Kaina na sake gyaɗawa tare da share hawayen idanuna na ce, "To Umma." Murmushi ta ce, "Sai abu na gaba Hassana, duk yadda rayuwa ta zo mutum da sanin Ubangiji, ke ma duk yadda rayuwa ta zo miki ki sa a ranki cewa Allah yana tare da ke kuma shi ya tsaro miki hakan, ki yi haƙuri." Wannan kalaman nata na ƙarshe shi ne yake tafiya a rayuwata, suka dinga guiding ɗina. Ya zama ban taɓa gajiyawa ba. Bayan na dawo Islamiyya, Yaya Hanif ya zo. A inda muka saba karatu na same shi a tsaye. Ya juya baya sanye cikin shadda ash da baƙar hula da takalmi. Hannun shi ɗaya agogo ne baƙi, ya yi kyau. Ya yi kyau ma halittar hannun nashi, bayan kuma waya da ya riƙe da ya kara ta a kunnen shi, dukkan alamu da mace yake waya. Saboda na ji yana faɗin, "Iya abin da zan iya miki kenan, sai dai ki yi haƙuri." Sallama ta ya sa ya saurin katse wayar ya mayar aljihunsa. Yadda ya tsare ni da idanuwansa ya sa na san ba shi da gaskiya, ban tuhume shi ba sai na langwaɓar da kai. Ina daddara ƙafata na ce, "Ni na yi fushi da kai ma." Idanun shi ya ƙara buɗe min ya ce, "Me na yi kuma?" Baki na turo da shagwaɓa na ce, "Throughout yau baka kira ni ba. Baka ji yadda nake ba." Ji na ya ce, "Ya salam, Nana, ya isa ka ki haƙuri. Abubuwa sun sha kaina ne, amma yanzu ga shi na zo ki ganni. Ki ganni ba ma jin muryarki kaɗai ba." Baki na kuma turawa na ce, "Ni dai ban yarda ba gaskiya." Murmushi ya min wanda ya bayyanar da side dimple ɗin shi sannan ya ce, "Okay, tell me about your day." Gyara zama ne na fara bashi tun daga asuba har kawo lokacin. Bai katse ni ba ya ce, "Yadda Anty Kubura ta faɗa miki haka ne. Abba yana da wani dalili nashi, ki bashi time ki gani. Zancen abinci ni dai rowa ake min kullum, sai dai in ji a baki amma ba na gani." Rufe idona ne ina dariya daidai parking ɗin motar Abba shi da Anty Binta. Miƙewa muka yi muka isa inda suke muka gaishe su. Wasu takardu cikin envelope ya miƙo min sannan ya ce da Yaya Hanif, "Ya aiki? Yaushe ka dawo daga Dutsen?" Kan shi ya sosa ya ce, "Sati na 3 Abba da dawowa." Kai Abba ya gyaɗa ya ce, "Ya su mai sunan marigayi, suna can kenan?" "I Abba, gobe amma za su tafi Majiya, Allah ya kai mu." Ya faɗa yana shigewa cikin gida. Buɗe envelope ɗin hannuna na yi, me zan gani? Banda admission letter ta wata makarantar Dutse Model International School a Jigawa, an bani SS1 da joining instruction a haɗe. Yaya Hanif na miƙa wa ya duba ya ce, "Ki yi addu'a kin ji? Allah ya sa hakan ne mafi alkhairi. Kenan science za ki koma?" Ni dai ban ce komai ba saboda ɓacin rai, kenan Abba ya ɗauki shawarar abokin shi. Wannan wace irin rayuwa ce da baka da right sai abin da ka gani? Duk yadda Yaya Hanif ya so ya ga nasa kira hakan bai samu ba. Hakan bai samu ba. Dole ya ƙyale ni na koma cikin gida na sanar da Umma. Ita ma kwantar min da hankali ta, sannan na ɗan ji sanyi cikin zuciyata. Kimanin watanni 2 kenan ina gida na zuba wa sarautar Allah ido, babu abin da nake banda bauta da kuma rainon yara. Islamiyya dama satin da ya wuce muka yi sauka. Na so in ci gaba da zuwa saboda mun fara sababbin littattafai, amma Mummy ta ce da Abba babu amfani. Hakan ce ya sa nake zaune full time saboda sai an shiga second term kafin na yi joining makarantar. Ranar ta kasance Laraba, tun Monday na je na roƙi Abba akan ya bar ni for once a rayuwata. Na je gurin Umma a Kaduna. Lokacin da na je shi kaɗai ne yana duba weekly trust, sai da ya gama na ce, "Abba, don Allah ina son zuwa Kaduna." Da rashin fahimta ya ce, "Gurin wa a Kaduna?" Ƙasa na yi da kaina na ce, "Gurin Ummata." Na faɗa cikin shakku sosai yake kallo na kafin ya ce, "Zan yi tunani." Godiya na yi mishi sannan na fito jikina a sanye saboda ina tantamar idan zai yadda.
Ga shi Budi yau Wednesday zai tafi saboda ya gama medicine a Cyprus International. Zai fara a FMC da ke Birnin Kudu a Jigawa State. Tun daga ranar bai kuma ce min komai ba. Har Budi ya gaba, sai yau ina zaune sai ga Momi ta leƙo. Wai in je Abba na kira na. Gabana na ta faɗuwa haka na iske shi ya tsuke cikin suit. Ga office case hannunsa, da alamu fita zai yi. Gaishe shi ne duk da an yi gaisuwar asuba, kallo na ya ce, "Ki shirya ku je ke da direba. Ki haɗa kayanki." To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.